Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 25 ga watan Fabrairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Shugaba Joe Biden ya ba da sanarwar sanya ƙarin takunkumai da za su yi tasiri mai tsanani akan tattalin arzikin Rasha biyo bayan mamayar Ukraine da ta yi. Shugaba Vladimir Putin ɗin na Rasha ya karɓi bakuncin Firaministan Pakistan Imran Khan a wata tattaunawa mai tsawo a jiya Alhamis. Rundunar 'yan sandan Rasha ta tsare fiye da mutane 1,300 masu zanga-zangar adawa da yaƙi a wasu biranen Rasha 50 a jiya Alhamis.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a ci gaba da yaƙi da Boko Haram da Najeriya ke yi ta fuskoki daban-daban, gwamnatin ƙasar ta ce za ta kafa wata cibiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa a jihar Borno mai fama da 'yan bindigar. Kuma tuni wasu 'yan kasuwa suka yi bajin kolin nuna cewa hakan mai yiwuwa ne, ciki har da waɗannan.
Mu muka kera mota wanda yake aiki da hasken rana, wanda ake caja shi, wato ba shi da inji a jikinsa. Shi wannan ba ruwansa da wani zuba mai ko fetur ko wani bakin mai.
To, ta yaya yaƙin da Rasha mai arzikin man fetur ke yi a Ukraine zai shafi Najeriya, wadda ita ma ke da arzikin man fetur?
Zai shafi Najeriya ne saboda kuɗaɗen shiganta zai karu, saboda ƙasa ce da ta dogara daga kashi 80 zuwa 90 daga kuɗaɗen da ake samowa daga sai da ɗanyen man fetur. Amma kuma za ta koma ta wahala saboda tana shigo da ɗanyen man fetur.
Sannan za a ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta sake komawa kan batun nan na samar da kariya da fansho ga shugabanninta, wanda ƙungiyoyi a Najeriya da ma wasu 'yan Najeriya suka yi watsi da shi a baya.
Batun ba da kariya ai ɗaura gindi ne mu ƙarya cewa shugabanni su ci gaba da zalunci yadda suke so.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Shugaba Joe Biden ya ba da sanarwar sanya ƙarin takunkumai da za su yi tasiri mai tsanani akan tattalin arzikin Rasha biyo bayan mamayar Ukraine da ta yi. Putin ne ya takalo ya zaɓi yaƙi, saboda haka shi da ƙasarsa za su ɗanɗana kudarsu, a cewar Biden daga fadar White House a jiya Alhamis. Sabon takunkumin zai shafi bankunan Rashar, hamshakan masu kuɗin Rasha da kuma manyan kamfanonin fasaha. Tun da farko wani jami'in tsaro na Amurka ya ce Rasha tana da niyyar hamɓarar da gwamnatin Ukraine da kuma mamayar makwabciyar ƙasar, kamar yadda shugaba Vladimir Putin ya yi a ranar Alhamis. Abin da muke gani yanzu shine babi na farko da wata babbar mamaya da za a yi, a cewar wani babban jami'i da ya shaida wa manema labarai cewa ya ƙara da cewa suna ƙoƙarin dannawa zuwa Kiev. A halin da ake ciki kuma, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya karɓi bakuncin Firaministan Pakistan Imran Khan a wata tattaunawa mai tsawo a jiya Alhamis. Sun duba alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu da lardunan da suka hada da batutuwan da suka shafi matsalar juna na ƙasa da ƙasa. Khan ya isa Moscow a shekaran jiya a ziyarar aiki na kwana 2 da aka shirya, wadda ita ce ta farko a cikin shekaru 23 da Firaministan Pakistan zai kai Moscow. Sa'o'i kaɗan kafin dakarun Moscow su kai hari kan Ukraine, jami'an Pakistan sun ce sun gana ta tsawon sa'o'i 3 a Kremlin a jiya Alhamis, inda shugabannin biyu suka tattauna rikicin Ukraine. Firaministan ya ji takaicin halin da ake ciki tsakanin Rasha da Ukraine, sannan ya ce Pakistan ta so a ce an bi tsarin diflomasiya bisa rikicin soja. Abinda ofishin Khan ta ambato shi yana faɗa ma Putin kenan a jawabi gabanin ganawarsa da Putin ɗin. Rundunar 'yan sandan Rasha ta tsare fiye da mutane 1,300 masu zanga-zangar adawa da yaƙi a wasu biranen Rasha 50 jiya Alhamis. Bisa ga bayanan OVD Info, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta. Zanga-zangar masu ƙin jinin yaƙin ta ɓarke ne.
bayan da aka sanar da kai hari kan Ukraine. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce akasarin waɗanda aka tsare ɗin a Moscow ne. Ƙungiyar ta ce an kuma yi irin wannan kamen a St. Petersburg, Novosibirsk, Yekaterinburg da wasu garuruwan. Shugaba Vladimir Putin ya yi amfani da jawabi ta kafar talabijin wajen sanar da abin da ya kira da na musamman ɗaukan matakan soji a gabashin Ukraine da abin da ya danganta da barazana daga Ukraine.
To an jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da kashi na biyu na labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda a ƙoƙarinta na yaƙi da tsatsaurar ƙungiyar nan ta Boko Haram ta fuskoki daban-daban, Najeriyar a ta bakin mataimakin shugaban ƙasar Yemi Osinbajo za ta kafa wata cibiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa a jihar Borno don a daɗa samun natsuwa. Haruna Dauda Biu, gare ka.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Profesa Yemi Osinbajo ya ce za kafa wata cibiya na haɓaka harkokin kasuwanci a ƙasa da ƙasa a garin Maiduguri. Mataimakin shugaban ƙasar Profesa Osinbajo ya dai wannan alƙawari ne a garin Maiduguri lokacin da yake gabatar da ƙananan 'yan kasuwa da ke cikin garin Maiduguri. Ya ce jihar Borno na ƙoƙari matuƙa wajen haɓaka harkokin ƙananan kasuwanci a jihar, da cewa jihar na fama da ƙalubalen tsaro.
They can do whatever they want to do, whatever business they want to do.
Professor Osinbajo ya ce ƙananan 'yan kasuwa da ke jihar za su aiwatar da duka harkokin kasuwancin da suke so su yi da kuma dukkanin abubuwan da suke so sarrafa.
So it's therefore a great joy for me to announce today for MSME.
Ya ce ina mai matuƙar farin ciki shaida muku cewa ga dukkanin al'umman jihar Borno, gwamnatin tarayya tare da masana'antu masu zaman kansu za ta kafa muku wata cibiya na haɓaka harkokin kasuwanci a wannan jiha. Shi ma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya ce ƙananan 'yan kasuwa na fuskantar matsaloli kamar haka.
Which include financial constraints, technological challenges.
Ya ce kamar matsalan ƙarancin kuɗi da batun kimiyya da ƙarfin tattalin arziki da rashin wutar lantarki da rashin samun damar shiga hukumomin gwamnatin tarayya da dai sauransu, a cewar gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum. To ko me waɗanda suka baje kolin nasa wajen taron ke cewa?
Sunana Mustapha Abubakar Gaju. Mu muka kera mota wanda yake aiki da hasken rana wanda ake caja shi kuma yana aiki, wato ba shi da inji a jikinsa. Shi wannan ba ruwansa da wani zuba mai ko fetur ko wani bakin mai.
Suna ga kai matashi ne, kamar shekaran ka nawa?
Ni yanzu haka shekara na dai 30 ne.
To shekara nawa kana koyon wannan aiki?
Eh to, wannan abu ne wanda na fara shi tun my secondary school time, so ina yin shi yanzu akalla ya kai shekara 12 zuwa 15 haka.
Kamar shekara nawa ka fara kira irin wannan motoci?
Eh, mun faro dai kera motocin nan zan ce nan da kamar shekara 4 da suka wuce. So far yanzu haka mun kera motocin nan guda 10, su wanda suke ɗaukan mutane guda bakwai, sannan kuma suna iya tafiya har tsawon kilomita 150 a kowane caji ɗaya da kai.
Sunana Ali Muhammad Balba, Mai Karfi Metal Construction Limited.
Kamar mai baku kwarin yin wannan, musamman na kera irin wannan wheelbarrow na zamani wanda kuma da banki da sauran?
Eh, abin da ya ba mu kwarin gwiwan yi shine mun lura cewa wadda ake saya na kasuwa ba shi da karko, kuma a yanayin da muka yi wannan mun yi shi ne wanda zai yi abubuwa da yawa, zai aiki a gida, zai aiki a gona, zai aiki a ma'aikatan gine-gine.
Wato gama duka kenan.
Gama duka ne.
To sunana Aisha Muhammad Sani. Turaren wuta ne kala-kala ne.
Kamar na kuke samun kayayyakin haɗa wannan turaren wuta?
Eh, muna siya a kasuwanni, sannan kuma wanda babu ana aiko mana daga wani gurin.
Wasu matasa da suka baje kolin su kenan, wadda kuma mataimakin shugaban kasa ya duba har ma ya alkawarin kafa masana'anta na musamman, musamman ma na cibiyar haɓaka harkokin kasuwanci. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugabannin ƙasashen Afirka guda bakwai sun hallara a Kinshasa a jiya Alhamis domin yin nazarin yarjejeniyar 2013 da nufin tabbatar da zaman lafiya a yankin gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici da kuma yankin mai manyan tafkuna. An bullo da shirin zaman lafiya, tsaro da nufin a kyautata ƙoƙarin da ake na kawo kwanciyar hankali a yankin. Miliyoyin mutane sun mutu sanadiyar rikicin.
Cututtuka da kuma yunwa cikin yaƙe-yaƙen shekarar 1996 zuwa da 97 da kuma 1998 zuwa 2003, rikicin da ya mamaye kewayen gabas da kuma tsakiyar Afirka. Taron kolin, wanda shine na 10 a jerin tarurrukan, ya haɗa kan shugabannin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Afirka ta Kudu, Uganda, Angola, Burundi da kuma Afirka ta Tsakiya, a cewar wani jami'in diflomasiya. 'Yan Hutun ƙasar Yaman, waɗanda ƙungiyarsu ke samun goyon bayan Iran kuma suna iko da Sana, babban birnin ƙasar, da yawanci arewacin Yemen, sun kama wani tsohon jami'in yada labarai daga ofishin jakadancin Amurka a makon da ya gabata, bisa ga lafazin lauyan kare haƙƙin ɗan adam a Sana, Abdulmajid Sabra, da kuma wani daga cikin iyalan wanda aka kame. Sabra ya ce an kama tsohon jami'in yada labarai a hukumar tsaro da leƙen asiri ta 'yan tawayen Hutun. Ba a ba da masaniyar ko sun tuhumi mutumin ko kuma wani daga cikin waɗanda suke tsare da su daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin, a cewarsa.
To a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo maku rahotonmu na biyu. Kamar yadda ba a rasa sani ba, yaƙi kan haddasa tsadar man fetur da matsala ga tattalin arzikin duniya, musamman ma a idan akalla ɗaya daga cikin ƙasashen da ke gwabzawar mai arzikin man fetur ce. To ganin cewa Rasha da ke barin wuta yanzu haka a Ukraine, ƙasa ce mai arzikin man fetur. Ana ganin wannan yaƙin zai yi matuƙar tasiri kan tattalin arzikin duniya, musamman ma a ƙasashe irin Najeriya, wacce ita ma mai matuƙar arzikin man fetur ce. To don haka wakilinmu a Abuja, Sale Shehu Ashaka, ya tuntuɓi wani mai sharhi kan tattalin arziki mai suna Malam Yusha'u Aliyu kan wannan hasashe, sai ya ce.
To idan kana so ka auna kai harin da Rasha ta ma Ukraine, sai ka koma lokacin da aka fara yaƙin Gulf War, sanda aka kai ma Iraki hari da abin da ya shafi kasuwar man fetur, saboda Iraq tana cikin cibiyoyin da aka kafa ƙungiyar OPEC. Sannan kuma wannan fara yaki ya sa ƙasashe da dama ba a samun fetur din a kasuwan duniya saboda yaƙin da aka fara. Yanzu haka kuma da Rasha ta kai hari, dole ne dama tun da aka fara samun tarnaki tsakanin ita Russia da Ukraine, farashin crude oil ya ta ɗagawa, saboda akwai siyasa da take a kasuwar man fetur wacce ake cema wato OPEC da kuma OPEC plus. To plus din Rasha kenan. Lokacin da duk kaga man fetur ya yi tsada, to da akwai hannun Rasha a tsadan shi, ko dai na rage yawan man da take kawowa kasuwa, ko kuma ta wasu dalilai wanda da hannun Rashan a ciki. Dalilin da Rasha takan so ɗanyen mai a sosai shine faɗan da take da Amurka, kurman fada ɗin nan. To idan mai crude oil ya arha, ita Amurka ba ta samu ta sai da man da ta kirkiro wanda yake Shell Petroleum ɗin nan. So da haka sai ƙasashe da dama sai su koma suna siyan wannan Shell, sai America ta koma tana samun kuɗaɗe. To kuma duk lokacin da yaƙi ya ɓarke ko kuma farashin ɗanyen mai ya fara ɗagawa, lokacin ne ake koma ma wato man Amurka, Shell ɗin nan.
To idan ka duba yau ɗin nan, kusan mai ya kai, gangan mai ta kai kusan $100 da wani abu. Kamar yaya kake ganin zai shafi Najeriya?
Zai shafi Najeriya ne saboda kuɗaɗen shiganta zai karu, saboda ƙasa ce da ta dogara daga kashi 80 zuwa 90 daga kuɗaɗen da ake samowa daga sai da ɗanyen man fetur. Amma kuma za ta koma ta wahala saboda tana shigo da ɗanyen man fetur wanda ƙasashen da ke tace ɗanyen man fetur ɗin za su yi shi da tsada. Saboda haka farashin da za su sai da tataccen man fetur zai zama da tsada. Saboda haka tattalin arzikinmu da tallafin da za mu bayar zai zama mai tsada. Abubuwa ne guda biyu wanda suka ci karo da juna.
Ok, na fahimta kenan, shi yasa ministan man Najeriya ya ce wannan ba alheri ba ne tashin man nan da aka samu yanzu.
Wallahi alheri ne, saboda tuntuni tun da shugaba Buhari ya shigo gwamnati ake ta kuka cewa yana wahala ne saboda farashin man fetur bai da tsada. Saboda haka abin mamaki ne yanzu a ce mai na tsada, wai kuma za mu yi kuka kuma ba zai tattalin arzikin ba. Ni ban fahimci wannan ilimin ba.
Ka a hirarsa, to a gaida Sale Shehu Ashaka a hirarsa da Malam Yusha'u Aliyu. A shirinmu na hantsi za a ji wannan.
Aka yi maganan kare shugabanni, abu ne wanda ta wani fanni yana da kyau don a samu a kare martaba na wannan fanni na gwamnati, tunda wannan kariya ba kowane dan majalisa ba ne aka ce a bashi, domin su samu su natsu su sa hankali a bisa babban aiki wanda ke gabansu. Wato wannan kuma idan aka kawo shi majalisa, za a yi muhawara akai, a yi zaɓe akai.
Baya ga batun kariya, akwai na sabunta shirin baiwa shugabannin majalisar dokokin fansho har na tsawon ransu. Amma tsohon dan majalisar wakilai a jamhuriya ta uku, Isa Musa Matori, ya ce wannan.
To sai a bi mu a shirin hantsi a ji cikakken bayani. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa. Baya ga haka, a koda yaushe ake so ana iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kam ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Ashe dai har yanzu tsuguna bata kare ba game da taimakon tallafin man da 'yan ƙasa suka dinga ɗauki ba daɗin ɗaukin ɗaga yatsa.
Ko a ƙara kuɗin mai a rage wannan subsidy ɗin, ko a karɓi bashi, ko za a samu ko ba za a samu ba ban sani ba, ko a ƙara haraji.
Game da rikicin rungumannin faɗin cikin gidan jam'iyyar APC a jihar Kano kuwa, wani ɓalli na 'ya'yan jam'iyyar ne ke cewa ai ƙoƙarin da ake na ƙwaƙule matsalar cikin jam'iyyar ma yanzu haka uwar jam'iyyar ta ƙasa ta hargitsa.
To ai uwar jam'iyya bata neme mu ba, har ta gama aikinta, ta ba shi certificate a matsayin sa ne wanda ake take ganin shine halattacce a gurinta, ba a idan shari'a ƙasar nan ba. Ya za a yi warware matsala?
To ko me dalilin uwar jam'iyyar APC na ɗage taronta na ƙasa duk da yake mafi akasarin 'yan takarar kujeru sun riga sun natsa?
Jam'iyyar nan ta bunƙasa, ta yi yawa, ga 'yan takarar shugaban ƙasa nan da dama, tana da gwamnoni wajen 22, ba zai yiwu ta zamanto ba ta bi ka'idar doka ba.
To sai dai duk da daddale dalilan ɗage wannan taro na ƙasa na jam'iyyar APC, wasu 'yan masarjan tarayyar Najeriya na jam'iyyar na ganin da sanda za a yi wa jam'iyyar APC watsa-watsa.
Na taɓa wannan magana, na ce jam'iyyar nan tana iya fashewa. Tun da an faro ba daidai ba kuma an ki tsaya a gyara waɗannan abubuwan, to ina ganin ba daidai ɗin ba za ta sa yanzu a yi ta yin ba daidai ba.
Game da taron tattara 'yan jam'iyyu daban-daban da gaggan ƙasa da suka ce su ceto Najeriya kuwa, wani tsohon gwamna ne ke cewa kawai taro ne na masu neman abin da za su tsotsa.
Haɗari shi ne a wai gari mutum da kansa ce an laifi. Dan PDP ya ce an yi laifin PDP. Dan APC na mulkin Buhari waliyin Allah ya ce an yi laifi. So tun da sun ce ceto ne, shine a gaya mana laifin da za a yi don sai mu gyara.
Waɗannan fa sai sayan so mun muka tatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke nuna wa duniya yadda ake siyasa tsantsa. Shiri na 54 cikin jerin gwanon shashiryen Manuniyan da yanzu kusan ko ina a duniyar Hausa ya riga ya ratsa. Ratsawar kuma amma ta maganar rari ko kuɗin tallafin mai a tarayyar Najeriya ne gwamnati ke cewa a gaskiya ta rasa yadda za ta yi ta motsa. Domin kuwa duk da kai kudirin ƙaramin kasafin kuɗi na sama da tiriliyan 2 da za a tura domin tallafawa 'yan Najeriya da za su samu su ɗan kimtsa. Shine abin da ɗan masarjan tarayyar Najeriya daga jihar Taraba, Sanata Yusuf Abubakar Yusuf, ke cewa yanzu haka dai duk wani tsari na kasafin kuɗin ma wannan maganar tallafi ta hargitsa.
Abu ne wanda yake da wuya, sabili da inda za a fitar da tsaba kuɗaɗe triliyon 2 da jan kai a biya wannan subsidy, abu ne ni nake gani abu ne mai wuya. Ko a ƙara haraji a ƙasa, koko a nemi bashi, koko a wasu ayyukan da za a yi a rage su. To amma wannan duka ba shi ba ne. Abin da yake faruwa, dole ne mu yarda a ƙasar nan canjin kuɗin naira da dala ba mu riƙe shi yadda ya kamata ba. Sabili da a yau idan aka ce za a canja dala ɗaya da naira 100, wannan subsidy ba za a yi ta ba ma gaba da subsidy za ta tafi. To don haka ko a ƙara kuɗin mai a rage wannan subsidy din, ko a karɓi bashi daga inda za a nemi bashi a karɓa, ko za a samu ko ba za a samu ba ban sani ba, ko a ƙara haraji. Amma gwamnati tana da hurumi ta ce lallai Mu subsidy ɗin nan duk yadda aka yi za mu biya sabili da mu rage wa mutanen Najeriya wahala. Amma ni a ganina za ta yi shi da wahala.
Da alamu dai rikicin rungumannin mu faɗin cikin gidan jam'iyyar APC a jihar Kanawa na neman ganin ya mata katsa-katsa. Saboda shugaban falli guda na jam'iyyar APC a jihar Kanawa, Alhaji Haruna Dan Zago, ya zare zaren zazzage zallan batutuwan da ya hanga game da harkallar jam'iyyar da ya ce wani irin mugun kitso ne kawai aka kitsa.
Wannan hukunci na kotu cewa ta jingina wannan hukunci da kotun Abuja ta yi, ita ba ta da ikon yin hukunci, ita wannan kotu Court of Appeal. Haka kuma ita wancan kotu ba ta da ikon yin hukunci. Kuma ta tattara gabaki ɗaya ta ce a koma gurin uwar jam'iyya ta je ta sasanta abu na cikin gida, wanda kuma haka yana da kyau. To abin mamaki, abin da baka takaici, maimakon mu da ita ce ta tunkare mu da sulhun nan, sai kuma muka samu labari ko muka gani cewa har ma an ba da certificate of return, wato sakamakon cin zaɓe ga waɗanda muka kada a kotun nan.
To yanzu ina makomar sulhun naku kenan?
A yanzu dai lauyoyinmu da kuma duk masana shari'a da muke tare da su muna nan muna preparation, muna shiryawa za mu je kotun koli don mu gane shin wannan hukunci da kotu ta jingine me ya matsayinsa a cikin shari'a.
To ta ɓangaren sasanta da sulhu fa?
To ai wajen jam'iyya bata neme mu ba har ta gama aikin ta, ta ba certificate a matsayinsa ne wanda ake take ganin shine halattacce a gurinta, ba idan shari'a ƙasar nan ba. Su ba ce an ba su ba, mu kuma namu da muke da shi ba a ce an soke ba. Ya za a yi a warware matsala?
Me yiwa irin wannan rikicin rungumannin mu faɗin cikin gidan na jam'iyyar APC a wasu sassan Najeriya da ya bi kusan ko ina ya ratsa, ya sa uwar jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ta ɗage taron da ta shirya yi a wannan wata, ta ce sai idan Allah ya kai mu watan 3, wato watan gobe, don tabbatar da babu wani ragowar mai ɗaga yatsa. Ko da dai daraktan tsare-tsare na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Farfesa Al-Mustapha Osiju, ya ce ya kamata a sani fa an ɗage taron jam'iyyar APC na ƙasa ne saboda yadda ta riga ta tumbatsa.
Madina, ita jam'iyya kullum tana duba abin da ya dace da abin da ya dace da doka. A wannan karan jam'iyya ta duba ra'ayi da kuma shawarwari na masana da suka ba da shawarar cewa ya kamata ta gyara daftari ko jadawalin taron ƙasa ɗin nan, wato National Convention, ya zamanto cewa an yi zaɓuɓɓuka na yanki daban, sannan kuma a yi zaɓen National Convention, wato zaɓe na ƙasa, shi ma daban. Sannan muka duba tarihin wannan jam'iyya, kusan shekarunta 7 ne. Da jam'iyyar tana hakilo ne, saboda haka aka yi wannan zaɓen a bai ɗaya, a lokaci ɗaya, a mataki ɗaya. Amma a yanzu jam'iyyar nan ta bunƙasa, ta yi yawa, ga 'yan takarar shugaban ƙasa nan da dama, tana da gwamnoni wajen 22, ita take da yawa a majalisar ƙasa. Ba zai yiwu ta zamanto ba ta bi ka'idar doka ba.
Sai dai kuma duk da hudo da hujjojin da jam'iyyar APC ta yi game da ɗage wannan taro, wani sanata a jam'iyyar APC ya sake ɗaga yatsa. Har ma ɗan majalisar sanata Ahmad Babba Kaitan jihar Katsinawa na cewa ya lura da ruhin jam'iyyar APC kawai shugaban jam'iyyar ke nema su kwankwatsa.
Tun da aka fara tafiyar wannan taron wanda shine na ƙarshe, APC ta rihe idanta, shugabanninta sun rihe idansu, sun bari ana ta sakarci. A dalilin haka kuma in kai yadda kake so, to kuma za ka ga abin da baka so. Ni ina ganin ma wannan sunan tabi ne gaskiya. A ce jam'iyya mai mulki tana da ragaman mulki a hannunta, ana dambarwa yadda za a yi taro na ƙasa wanda shi zai hiddo manya-manyan mukamai na jam'iyya wanda za su riƙe jam'iyya ta tasan mazaɓe ta ci zaɓe. Kaga ai akwai abun mamaki. Saboda haka tun da an faro ba daidai ba kuma an ki tsaya a gyara waɗannan abubuwan, to ina ganin ba daidai din ba za ta sa yanzu a yi ta yin ba daidai ba. Na taɓa wannan magana, na ce jam'iyyar nan tana iya fashewa. Dan yanzu haka ni na san mutane da dama wanda sun riga sun sadaka akan magana APC, kuma mutane ne stakeholders ne manya, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai na wurare daban-daban. Saboda kawai an ki tsaya a ji hankali wuri ɗaya a mutane adalci.
Da alamu dai gaggan 'yan siyasa da tsaffin masu riƙe da mukamai a tarayyar Najeriya suka tattara taron ceto Najeriya suna nema su matsa. Saboda a wannan mako ma an hangi wasu daga cikin wanda suka halarci irin wannan taro a baya sun tattara taron tattauna taron yadda za a ceto Najeriya, suka ce tana cikin wani hali kuma talauci ya riga ya mata tsatsa. Sai dai tuni tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhassan Lamido ya bulle yana gaya wa duniya cewa waɗannan gagga da ake gani kawai nema suke samu gurin da za su ɗan kutsa.
In dai akwai laifi, duk abin da su aka yi, haɗarin shi ne a wai gari mutum da kansa ce an laifi. Dan PDP ya ce an yi laifi a PDP, dan APC na mulkin Buhari waliyin Allah ya ce an yi laifi. Su Dangote wanda su ake komai da komai suke bar gudun kuɗin, duk abin da ke kuɗin nan su ake yi waɗan tun lokacin Jonathan Zuwa Obasanjo zuwa yanzu su ake su ce an yi laifi. Saboda haka ai alhamdulillah gyara zo kenan. Su tunda sun ce ceto ne, shine a gaya mana laifin da za a yi don sai mu gyara.
Ya kake hasashen yadda ita kanta tafiyar zaɓe na 2023 za ta kasance?
Wato wani abu ake wanda yake hasashe a yanzu, ai kwasan daidai kowa sun yake a matsayin dabara ko ai ko damfara, duk mun sani. Amma a wai gari a ce dan jam'iyyar APC na gwamnatin APC sun yi kamfen ce kwa barawa ne, so ce yau ce mutane daga APC. Dan jam'iyyar PDP wanda kun yi president shekara babu iyaka, kun yi mulki, ku zo ku ce ba ce mutane daga PDP. Sannan yan kasuwan nan komai da ku ake yi, duk abin da kuke yi, riba kaza kaza na abu da duk da ku ake yi, na ku ce wai an yi a ceto.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya a wannan mako. Sai dai kafin mu sallama, sai mun sanar da masu dafifin dafe madafin iko cewa a kullum aka kwana aka tashi fa cikin kwanakin da aka keɓe musu ne suke ta ƙara tatsa. Domin kuwa daga juma'an nan ma saura kwanaki 458 ne ga waɗanda aka zaɓa shekarar 2019 su koma gefe guda su ma tun da sun ci sun yi gyatsa. Kuma a madadin abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da kan ji a cikin wannan shirin da masu sauraro ke cewa yanzu ai ya riga ya tumbatsa. Ni Isa Lawal Ikara da na shirya na gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku Ustaz Muha Khalil Malam Dan Yaro Al-Agdazi. Yau ma alhamdulillah gashi muna ɗauke da maudu'i wanda ya shafi abu wanda yake ya zamanto cuta ce a zamantakewa musulmi yau, shine rashin iya baki ko me baki kowa suke da abin da ka ga dama sai ka faɗi shi, ko wata magana nan da za ka ga ta kai kana ganin kamar wasa ne, sai ta zamanto ta kasance tashin hankali ga mutane ko ta kawo wani bala'i. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yake ce a cikin Qur'ani, fa mu sani ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dan adam babu wata magana kai da zaka kotawa ka gai sai kana da mala'iku waɗanda yake raqibu atid wanda su suke kiyaye. Kuma Allah yake cewa sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suke gai duka. Eh, dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq yake gaya mana a wani hadisi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yake ya ba da gaskiya ranar lahira da kan gobe in an mutu za a tashi, to ya ga alkhairi ko kuma ya shiru. Da haka yan uwa musulmi mu san irin abubuwan da muke faɗi yau, irin lokacin da muka samu kanmu cikin shi lokaci ne mai wuya, lokaci ne na tace nace. Duk abin da zai kawo rudani ko tashin hankali a cikin jama'a mu yi ƙoƙari mu kiyaye shi mu musulmi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniyar nan ba sai dai ga mana abin da zai amfane mu duniya da lahira. Kenan a maganganu wanda yake ya dace da wanda bai dace ba, yau mun samu kanmu suna fita bakin kowa. Abin da muke kira ga shi gare mu mu musulmi a kiyaye. Kuma Ubangiji Allah yake ga mana Qur'ani yake cewa innal ladzina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗanda suke ta so abin da suke ta ƙoƙari su watsa abin da zai zama alfasha ko banna ko rashin kwanciyar hankali ko kashe-kashe a cikin mutane, bale waɗanda suke cewa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, Allah ya ce ya tabbata gare su azaba mai radadi tun nan duniya, ba su ba zaman lahiya. Allah zai jarrabe su da rashin kwanciyar hankali a wurin aikin su, a gidajen su, a dukkan zamantakewa tun nan duniya. Idan aka yan uwa musulmi, da abin da muke yi mu yi aiki da wannan hadisi na annabi da yake ce mana wanda ya ba da gaskiya da na lahira ya faɗi alkhairi ko kuma ka kama bakinka. Da haka mu san abin da muke yi, wanda muke aikatawa har wasu waɗanda ba mu ba da muke tare da su su koyi da mu. Assalamu alaikum.
To da fatan an amfana da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amman a taƙaice.
Shugaba Joe Biden ya ba da sanarwar sanya ƙarin takunkumai da za su yi tasiri mai tsanani akan tattalin arzikin Rasha biyo bayan mamayar Ukraine da ta yi. Putin ne ya takalo, ya zaɓi yaƙi, saboda haka shi da ƙasarsa za su ɗanɗana kudarsu, a cewar Biden.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi, wato ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya ni gabatar da shirin, da Jumba Hamza da shi kuma ya haɗa, sai kuma injiniyan mana yanzu Carl Stalin.
Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri. Wasalam, sai Allah ya kai mu. Muna fatan za ku kasance da mu kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a sauran shirye-shiryenmu da za su gabata. Mun gode.